أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun san cewa yau muna wato 6 ne ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi daidai da 24 ga watan tara shekarar 2020, a ƙarƙashin wannan mu'assasa mai suna As-Sahabatul Kiram, inda muke gabatar muku da karatu a cikin littafin Muhabbatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ta'azimuhu. Sannan mu zo mu gabatar muku da littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifati Tijjaniya. A ɗazu da safe na saki wani saƙo mai taken wake zagin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shin malaman hadisi ne suke cin mutuncin Annabi wajen kalmomin da ake ji a bakin Abdul Jabbar? Akan waɗannan kalmomin akwai su a cikin hadisi, ko shi ne yake so ya zagi Annabi yake faɗa ma Annabi waɗannan kalmomin? To sai nake so in sake ba da wani saƙo na biyu. Shi yasa za a gana sa cewa inda babu ƙasa, Bahaushe ce nan ake gardamar kokuwa. Sannan muna faɗa masa, muna ce masa shege kafasa. Mai Bahaushe yake cewa ma ɗan halar sai yanka. To wannan shine saƙon da zan tura maka yanzu a yau wannan wato jalsa ɗin. Abu na farko da nake so in fara da shi, wannan matsalar da mutane suke ganinta, na bibiye sama da shekaru, ƙaranci ka iya cewa kusan 10. Akwai wanda na faɗa musu a wayantin shekarun, na ce musu wannan mutumin yana shinshino ƙanshin shi'anci. Na ce kuma in ba Allah ba ne ya shirye shi, ku jira komai daren daɗewa sai kun ga ya koma zuwa ga shi'anci. To shi ta shayya'a sun mata zandaka, ya zamanto ɗan shi'a a tsakiyar musulmi, sannan kuma a shi'ancin ya wuce gona da irin da hatta aƙidun da 'yan shi'a ba su kore ba shi ya kore. Misali azabar kabari, wanda insha Allah in na samu lokaci zan dawo kanta, ayar da yake so ya kawo cikin Suratu Gafir: annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Akwai abun ban mamaki irin shi ya kasa bambance tsakanin adkhala yudkhilu, wanda masdarinsa shine al-idkhal, da kuma dakhala yadkhulu, wanda masdarinsa ya saba da wancan. Da haka wajen fi'il amrin akwai bambanci da adkhala yudkhilu adkhil wa rabbana wa adkhiluhum. Da haka fi'ilin dakhala yadkhulu shine shigan, amma adkhala yudkhilu ya shigar da shi. Da haka shi yasa Allah sai ya ce wa yawma taqumu sa'a adkhilu, shi kuma sai ya karanta wa yawma taqumu sa'atu udkhulu. Ba shiga za su yi da kansu ba, alaga ta malam, shigar da su za a yi. Wayannan galibin yaran da suke tare da shi yanzu, wasu ma rududin da muka yi masa a baya ya yi mana ba su ma sani ba. Na taɓa yin lakca akan Alfi'atul Bagiya mai awa 1 da minti 40 da wani abu. Ya zo ya ɗauke ta ya yi raddi na wajen kusan awa 5 a kanta. Kuma lokacin da gangan na fassara wasu abubuwa na ba shi dama ya shigo na rufe da shi. Kuma har yau tun daga ran da ya min raddi har yau bai ƙara yin raddi ba, don bai isa ba wallahi. In kuma ya isa, idan ne karatu in yana da inda zai kama ya raddin ya yi. Me yasa ya raddin wancan karatun? A haukar sada ya ɗauka cewa ni ɗalibin jami'a ne, ya ɗauka cewa na je ƙasashen waje ne, ƙasashen Laraba na yi karatu. Baka san ko cewa ta inda ka koya ba kake ganin a gaban malamai ka zauna kai karatu, ni ma ta nan ne karatu. Wannan ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan.
Da haka duk wani yaro da zai taso yanzu, kamar yadda na faffaɗa mu wasu a cikinsu cewa in dai ina da lokacin da zan yi karatu na awa 1 da wani abu, malamin ku yana da lokacin da zai yi raddi na awa 5 da wani abu, to dukkan wannan fitina ta fi ƙarfin ku, sai dai shi ya fito. Kuma tun daga lokacin da na tattauna matsalan alfi'atul bagiya, ku je ku saurara ku ji, za ku ga bai ƙara tattauna matsalan yayi nasara ba. Daga nan aka rufe babin shi, sai dai ya ɗauki wata matsalar ya tattauna, ba dai matsalan alfi'atul bagiya ba. Amma da sun damu mutane da ita alfi'atul bagiya. Allah ka ji kan al-Imam al-Qahtani da yake faɗa cikin nuniyarsa, yace: fala ansuranna al-haqqa hatta annani asdu ala sadatikum bi ta'ani, Allahu sayyarani asa Musa lakum hatta talaqafa ifkakum thu'bani. Yace: bi adillatil qur'ani ubtila sihrakum wa bihi uzalzil kull man laqani, huwa malja'i huwa madra'i huwa munjini min kaidi kulli munafiqin khawani. Yace: in halla madhhabukum bi ardin ajzabat aw asbahat kafaran bila umrani, wallahu sayyarani alaykum nikmatan wa li hatki sitr jami'ukum abqani, ana fi huluqi jami'ikum udul hasha a'aya atibbatakum gumudu makani, ana hayyatul wadi. Sai ce ana asadu shura, ana hayyatul wadi, ana asadu shura, ana murhiful madil girari yamani. Al-imam al-Qahtani sai da ya rantsuwa da Allah, yace: fala ansuranna al-haqqa, na rantsi da Allah sai na taimaki gaskiya, hatta annani, sai na zamanto ni ɗinnan asdu ala sadatikum bi ta'ani, duk wani shugaban bid'a da zai jagoranci mutane zuwa ga bata, to sai mun kai masa farmaki, mun soki abin da yake wanda ya sabawa alqur'ani da sunnar manzon Allah. Shi yasa yace: Allahu sayyarani asa Musa lakum, Allah shi yasa ni na zama sandar Musa akan ku, hatta talaqqafa ifkakum thu'bani, sai yadda duk wani abu da kuka kirkiro na ƙarya, macijin da za mu sako sai ya zo ya harhaɗe wannan abu. Ta wace hanya? Yace bi adillatil qur'ani, ta hanyar dalilan alqur'ani, ubtila sihirakum, zan lalata sihirinku, wa bihi, ta hanyar dalilan da muka dogara da shi na qur'ani da sunnar Manzon Allah ne, uzalzil kullu man laqani, duk wanda yace zai haɗu da mu to sai mun girgiza shi akai. Sai yace huwa malja'i huwa madra'i huwa munjini, shine madogarata, wato shine majinginata, shine wajen kariyata, min kai da kulle munafiqin khawani, daga duk wani munafiki mai yawan ha'inci. Sai ya ce in halla madhhabukum bi ardin asdabat aw asbahat qafaran bila umrani, duk inda abinda kuke karantarwa ya sauka, to zai sauka ne a ƙasa wacce take fako, wanda ba ta da wani amfani. Sai ya ce wallahu sayyarani alaikum nikmatan, ni Allah ne ya sanya ni in zama uquba ga wasu, wali hakki sitri jami'ukum abqani, kuma wallahi na san dan in toshe wata ƙofa ne Allah subhanahu wata'ala ya tayar da mu. Shi yasa za ku ga duk wani wanda zai tashi yana ganin ya isa, to ya jira ya gani. Sai ya ce ana fi huluki jami'ukum udul hasha, ya ce ni a cikin makogoron kowanne itace ne wanda ya je tokare makogoro. Ya ce a'aya a tsibbatakum gumudu makani, kuma icen da ya shiga makogoro, duk wani likita da za a ɗauko ƙwararre ya operation ya ciro itacen ya kasa. Shi yasa ya ce ana hayyatul wadi, ni ne macijiyar kwari, ana asadu shura, ni ne zaki na rukuki, ana murhifin madul girari yamani. Haka al-imam al-Qahtani ya faɗa. Bayan da muka gama wannan saƙon da muka turo ɗazu, sai wani daga cikin ɗaliban sai turo saƙo ta hanyar wani. Mun magana akan littafin Bukhari, mun ɗaga littafin Shehu Abdullahi Gwandu da ya faɗa da kuma sanadin da su Shehu Usmanu suke da shi na karatun Sahihul Bukhari, ijazar da suke da shi tun daga kan malaman da suka yi karatun Bukhari, Ibn al-Hash, har zuwa ga al-Imam al-Firabri, har zuwa ga al-Imam al-Bukhari muka kawo. To shine yake cewa menene amfanin littafin da zai ce iyayen annabi na wuta? Na ce Allahu akbar. Wannan matsalar na farko mun tattauna ta, in mutane ba su manta ba. Hadisi ne cikin Sahihu Muslim, Wanda al-Imam Nawawi ya kawo shi a wannan babu bayani anna man mata alal kufri fa huwa fin nari wala tanaluhu shafa'atun wala tanfa'uhu qarabatul muqarribina. Mun kawo, mun yi bayani, muka ce kowace matsala ta addini abin da malamai suke kallo al-isbatu, ya tabbata farko. Na biyu al-istidlalu, shin hadisin haka yake nuna? Mun faɗi matsayinmu. To a irin wannan shi tunaninsa, bari zan musu ilzami da wani abu wanda kuma ko ka ƙi ko ka so dole ka yadda. Shine da Imamun Nawawi ya kawo wannan, a gurin mu hadisi ya inganta, amma inda ake da ja, shin ana nufin mahaifin annabi wanda ya haife shi Abdullahi, ko ana nufin wani mahaifin annabin wanda annabin ba shi ya haife shi ba? Nan ne sai muka ce idan ka tafi gaba cikin Sahihu Muslim din, zaka ga ya buɗe babu qaulin lahi ta'ala wa anzir ashiratakal aqrabina, wanda zai nuna maka cewa dan kana baban annabi, in dai gargaɗi ya zo maka daga gurin Allah baka karɓa ba, ruwan Allah da wai kana da alaka da kai dan wani ne ko baban wani ne. Wannan matsalar mun tattauna ta cewa ba ta da alaka da baban manzon Allah, dan ba wanda zai iya kawo maka dalili cewa ga inda wani ɗan saƙo ya zo baban annabi Abdullahi ya ƙi karɓar saƙon daga gurin Allah. A cikin wannan babu, idan ka tafi ka tafi, za ka ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya dinga kiran danginsa yana musu wa'azi. Muka ce za ka ga hadisi na 200 da ainihin wato takwas a wannan ainihin wato babu, sannan hadisi na 350 da ainihin wato biyar. Ibn Abbas ya ce lamma nazarin hadhihi al-ayatu wa anzir ashirataka al-aqrabina wa rahataka minhum al-mukhlasina, kayi gargaɗi ga danginka na kusa. Kharaja Rasulullahi hatta sa'ida safa, annabi ya fito sai da hau dutsen Safa. Fa hatafa ya sabba, annabi yayi magana ya kira jama'a. Faƙalu man hadha alladhi yahtifu, wane ne wanda yake magana da murya kawai ake jiwa ba a ganin sa? Qalu, suka ce Muhammadun, wannan Muhammad ne. Fastama'u ilaihi, suka taru wajen annabi. Faqala, sai ya ce ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani Abdumanaf, ya bani Abdul Muttalib. Fastama'u ilaihi, suka taru wajen shi. Faqala, sai manzon Allah ya ce ara'aytukum ko ara'aytakum law akhbartukum anna khaylan takhruju bi safhi hadha aljabal, ba ku gani ba da zan ba ku labari cewa ga dokuna nan bayan wannan dutsen za ku zo su kawo muku hari, a kuntum musaddiqi, za ku gaskata ni? Qalu, suka ce ma jarrabna alayka kadiban, ba mu taba kama ka da ƙarya ba. Qala, sai manzon Allah ya ce fa inni nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid, to yana muku gargaɗi, akwai azaba mai raɗaɗi tana nan zuwa. Faƙala Abu Lahab, sai Abu Lahab iminƙe ya ce tabban laka amma jama'atana illa li haza, halaka ta tabbata baka tara mu ba sai dan wannan. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai isaukar da tabbat yada abi lahabin wa tab. Da ni da duk wanda ya san tarihi ya san cewa Abu Lahab baban manzon Allah ne, domin da baban annabi Abdullahi da shi babansu ɗaya. To abin da kuke so ku ci, duk wani wanda yake da alaƙa da annabi, idan Allah zai nassanta cewa ɗan wuta ne, ba fa Bukhari kuke magana ba ko Muslim, a'a, Ƙur'anin ma kanshi ba shi da wani amfani. Tunda ai kafin wannan Ƙur'ani ya zo ya nassanta ga shi cikin Suratu Hud cewa annabi Nuhu annabi ne, ga kuma ɗansa ɗan wuta ne. Yanzu sai ka ce ƙur'ani mai amfaninsa? Ƙur'anin da zai zo ce ɗan annabi ɗan wuta ne, mai amfaninsa? Ga annabi Ibrahim annabin Allah ne, kuma ƙur'ani ya zo ya ce babansa ɗan wuta ne, baka da yadda za ka yi, dole ka karɓe shi haka. Sai ka zo ka ce yanzu me amfanin littafin Allah da zai zo ya kalli annabin Allah kamar annabi Ibrahim ya ce babansa ɗan wuta ne? Ga matar annabi Nuhu, ga matar annabi Lutu, ƙur'ani ya tabbatar da cewa ‘yan wuta ne. Sai ka zo ka ce me amfanin ƙur'anin da zai zo ya ce matar annabi Nuhu da matar annabi Lutu ‘yar wuta ce? To in ka faɗi wannan, har yau baka gudu ba, baka tsira ma. Abu Lahab baban manzon Allah ne.
Kuma Qur'ani ya sauka ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab, ma gana anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa mar'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min Masad. To yanzu abin da ya kamata ku tun fi jidha hablum min Masad, to tun da yanzu wannan ita ce tunaninku, idan wani yana da alaka da annabi bai kamata ya zamanto yana da alaka da wuta ba. To ba hadisi ya kamata ku fara tuhuma ba, ku fara tuhuman Qur'ani cewa mai amfanin Qur'ani da zai ce ga wani yana da alaka da annabi dan wuta ne. Wannan amsan mun ba da ita yanzu. Abin da nake so in ce daga ƙarshe, wannan mutumin ni ba ta shi nake ba kamar yadda na faɗa, shi yasa Allah shi ya san gaibu. Amma a nan wajen ina jinjinawa Malam Masa'udu Hotoro. Malam Masa'udu Hotoro lokacin da yake tafiyan nan yayi ɗa, don wallahi kowa ya sani cewa yana da jara'a da ƙarfin hali ya fito ya tunkari mutane ya tattauna da su, tunkarar da shi Abdul Jabbar bai iya, matsoraci ne. Tunda ya tattauna da Malam Alƙasim, kun ga yadda tattaunawar ta kaya, daga nan ya firgita. Kuma ba na tsammanin akwai wanda zai iya kawo maka tattaunawarsa guda biyar da ya yi cikin hannu haka. Duk wannan ihun da yake yana ta maganar daga, yana ta maganar cika baki a gidan ilimi, za ka ga bai da tattaunawa da ya yi da mutane a zauna ta ilimi a tattauna da shi wacce ta kai cikin hannu haka biyar. Amma Malam Masa'udu ya yi ƙoƙari a lokacin da yake waccan tafiyar, yadda yake fitowa ya tunkari mutane a zauna a tattauna da shi, shi bai iya yi, bai iya yi. Da haka saƙon da muke baka Malam Abdul Jabbar, in dai kai ɗa ne haifaffe wajen Malam Nasiru Kabara, to fitowa za ka yi a tattauna da kai. Kuma da kake cewa sai an tafi gidan rediyo, sai an tafi gidan talabishin, sai an yi kaza, sai an yi kaza, ka sa sharaɗin nan, saboda duk abin da kake takama da shi, ni dai yanzu ka san cewa wannan tahaddusan bi ni'matillahi la fakara, baka da wata falala a kaina na cewa wai akwai inda aka san ka ni ba a san ni ba. Abin da yasa wai nake buƙatan in tattauna da kai wai dan ni ma a san ni ne, na fi ƙarfin wannan, ni ban buƙatar wannan. Saboda haka tahaddin da muke maka, yadda ka koma yanzu alal aƙalla akwai platform na Sarki Zaki, kowa yana kallon yadda tsarin tattauna yake. Ba za ka kashe ko sisin ka ba, waya kawai za a ɗauko ka, mutane na kallon ka, ba ma wai ji ba kawai, a'a ana kallon ka sanda ake tattaunawa. Ina so dan Allah ya fito kan waɗannan matsalolin, mu samu wata ɗaya ana tattaunawa da shi duk sati ko Lahadi, alal aƙalli a ɗauki awa 3, sannan a gama a buɗe layi a ba masu saurare su bugu waya awa 2. Duk inda ya yadda aka yi wannan zaman da shi na awa 5 su 4 a wata, mutane za su gane cewa zai iya ko ba zai iya ba. Mu kuma wannan muna faɗa ta haddusan bin ni'matillahi ba tsoro ba, ba wanda ya isa ya ce muna jin tsoronsa. Don ko cikin 'yan kwanakin nan an ga tattaunawar da muka yi, kuma tattaunawa kan ka ɗauka ko ɓangare ne, a'a, duk wani mai wata muguwar aƙida da ta saɓa wa sunnar Manzon Allah, ɗan Shi'a ne, ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙar ma kowace iri, ɗan Ahmadiyya ne, ɗan ƙalaƙato ne, babu wanda bai fito mun buga da shi ba. Saboda haka ina faɗa maka, idan kai rajul ne da gaske, in ka isa haifaffe ne kai, to haɗuwa za a kai da akan wancan platform ɗin. A ɗauki wata ɗaya ana tattaunawa da kai, duk sati a tattauna da kai awa 5. Lokacin za a gane inda ka dosa, babu ko sisinka. Kuma yanzu galibin duk wanda yake da waya Android, duk inda yake zai iya ganin ka a duniya. Ba magana ba ce ta jihar Kano ko ta Najeriya ko ta a'a, magana ce ta duk duniya. Matsalolin da kuma za a tattauna, abin da kai ka faɗa da bakinka ko ka rubuta a littafinka, a kan shi za a tattauna da kai. Da haka wasu na maganan cewa a same shi, sai mu ce mutumin da ya ɓoye, sai ka ce mahadin 'yan Shi'a, samun sama ta waya aiki ne, bai yadda a tattauna da shi. Ya za ka zo ka ce wai a'a, yanzu ai shi ya kamata ya fito. Mu ba sai mun ce su sun san Sarki Zaki, platform ɗinsa Rasulul Amin. Saboda haka haɗuwa za a yi da shi a can wajen, in dai da gaske shi namiji ne, ya shirya cewa yana so a tattauna da shi. Tattaunawa da ba wanda ke Najeriya ba, duk duniya idan ana yi ana kallon, in an gama a buɗe layi mutane su bugo su tambaya. Wannan shine. Saboda haka muna ƙara maimaita maka, Idan kai ɗa ne haifaffe ɗan halar wajen Malam Nasiru Kabara, ka isa kuma kana jin kayi karatu, za ka kare abin da kake kai ta fuskar dalili. To in ka isa, lokaci yayi da ya kamata ka fito a haɗu da kai akan platform ɗin da duk duniya za ta ga ana tattaunawa da kai. Amma wallahi ba zai iya ba. In kuma ya yarda cewa zai iya, to ku jira ku gani, in aka yi wannan tattaunawar da shi, sai an kai shi gidan tarihi, an binne shi a gidan karatu. Wannan shine tahaddin da muke maka. Magana ta ƙarshe da zan faɗa, bana so karatun ya tsawo. Wani a cikinsu ya turo saƙo, wai yana cewa yana daga cikin matsalan mu da su, mu muna cewa wai sahabban Annabi dukkan su adalai ne, su kuma ba su yadda ba. Sai na ce to ai wannan ba aƙidar mu bace mu kaɗai, wannan aƙida ce ta su Shehu Abdullahi Gwandu, aƙida ce ta su Shehu Usmanu. Shi yasa na faɗa muku, na ce duk wanda ya sallata tafan su Shehu Usmanu, kai musu adalci. Wannan mutumin ba shi da alaƙa da su, alaƙa ta kusa ko ta nesa. Balma hasali abinda wa'annan mutanen suke karantarwa, wannan mutumin shi yake yaƙa. Ga duk mutumin da ya karanta littafin Tazyinul Waraqat na Shehu Abdullahi Gwandu, a jimiyarsa da yayi, wanda yayi ta baituka kusan 40 da wani abu, za mu ko 64 cikin jimiyarsa, a ƙarshen inda yake cewa: hamdan wa shukuran lillazi qad khassana bi zamanihim ma hubbihim za makharaji, sa'ida zamanu fihim wa tazayada khairuhu, fa bi hubbihim ghufran dhanbi artaji, wa bi jahi man yurda gadan bi shafa'atin kafil baraya, fa huwa a'zamu muljaji, wa huwa al-musamma ahmadan wa muhammadan, ma li siwa shauqi lahu min kusbuji, sallal ilahu alaihi ma hazza saba rayy riyadin uzirat bi banafsaji. Sai ya ce wa ala sahabati kullihim ma tabi'in, da sahabban Annabi gabaki ɗayansu. Sai ya ce ma tabi'in lahum bi ihsanin liyawmil makhraji. Da aka magana cewa sahabban Annabi adilai ne dukkan su, wannan aƙidar a gane cewa ba wai ahli sunna mu da ake ce ma ɗan izala yake yaƙa ba, a karanta wasu Shehu Usmanu ma yaƙatta yake akan wannan. Kamar yadda yake magana cewa wai kadiya ce mutanen Sham ne suka ba da kuɗi aka zo aka wannan abu, ba mu sani ba lokacin da Shehu Abdullahi Gwandu ya rubuta wannan cewa ala sahabati kullihim ma tabi'in lahum bi ihsani liyawmil makhraji, kuɗi aka ba Shehu Abdullahi ya rubuta wannan. Da haka in wani zai zagi mai aƙidar cewa ya ce sahabban Annabi dukkan su adalai ne, to ya fara zagin su Shehu Usmanu, ya zagi su Shehu Abdullahi kafin ya je zagi wani a waje. Wannan littafi na farko kenan. Littafi na biyu gashi, manzuma ne na Misbahur Rawi na shi Shehu Abdullahi Gwandu. Tun a muƙaddima abin da ya fara sai ya ce: alhamdulillahi alladhi qad nawwara muhaddisan bi nuri sayyidil wara wa khassana bi sihhatil isnadi ila an-nabiyyin al-azim al-hadi, salla alaihi Allahu mal hadithu min as-sihahi zanahu tahdithu, wa alihi wa sahbihi al-udulu. Sai ce da iyalan Annabi da sahabban Annabi adilai, wattabi'ina hafizin nuquli. Haka Shehu Abdullahi Gwandu ya faɗa wannan a ta littafin sa mai Fitahut Tafsir. Zaka ga wannan ita ce aqidar Shehu Abdullahi Gwandu, wannan ita ce aqidar Shehu Usmanu. To ba littafin Shehu Usmanu ba, hatta littafin ubansa Malam Nasiru Kabara, kun ga littafin nan, Diwani ad-Diwan al-Mubarak al-musamma Sabahatul Anwar min Sabahatul Asrar. Ga littafin nan, ga littafin nan wanda Malam Nasiru Kabara ya faɗa. Doguwar kasida yayi, ya ce: ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, ha amali wa ilaikum muntaha ragbi, har ya zo inda yake cewa min at-taslimi minka lahu, har ya zo inda yake cewa wal alil Mustafa karaman. Sai ya ce idanan ya rabbi lissuhbi. Sai ya ce wa alal ashabi ajma'ihim man tafanu fihi bil qurbi. Kun ga, sai ya ce wa alal ashabi wa alal atba'i sadatina man azahu kullaha sagabi, wa ala atba'ihim wa ala atba'i tubba'ihim ya lahum min sadatin nujubi. Sai ya kawo nan ya ce kun ga gurin nan, wa ala wal alil Mustafa karaman, sai ya ce wa alal ashabi ajma'ihim man tafanu fihi bil qurbi.
Ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba mu sani ba, shi ma baban naka kuɗi aka bashi, mutanen Sham suka zo Kano suka bashi ya rubuta wannan a littafinsa. Saboda haka idan aƙidar cewa sahabban Annabi dukkan su adalai ne kuskure ne, ka fara gyara ubanka tukunna. In ka gyara wa ubanka kuskuren shi, sai ka je ka gyara wa su Shehu Usmanu da su Shehu Abdullahi kafin ka tafi kan wasu malaman. Haka ya kamata ka fara yi. Amma in akwai matsala a littafin ubanka baka fara gyarawa ba, ka tafi ka je kana caccakan wasu, wannan yana nuna ƙarya kake, ba da gaske kake ba. Saboda haka ba dogon bayani zan yi ba. Daga ƙarshe ina ƙara maimaita maka, wayannan yaran kamar da na faɗa duk ba ta su nake ba. A'a, kai ɗin kai matsoraci ne, kai ba namiji ba ne. Kuma inda gaske kamar yadda na faɗa ka isa ka haifu gurin babanka, to fitowa za ka yi ai gaba da gaba da kai ta ilimi, gaba da gaban da duk duniya za ta dinga kallon me ke faruwa. Kuma cikin abin da ka rubuta ko abin da ka faɗa, lokacin ne za a yi ta ta ƙare. Wannan shine saƙon da muke aika maka yanzu. Na aika wannan saƙon ne don cikin wasunsu marasa kunya, amma mutumin da ya je ya samu guri ya ɓoye, yake ta cewa a zo a zo, ya sa sharaɗi da ƙa'idojin da ba za ma tattaunawa ta yi ba, ta yaya za a zauna da kai? Wannan shine saƙon da muke aika maka. Da haka duk wani ƙaramin yaro ba ta shi muke ba. Kai ɗin da kake ganin ka isa a gidan karatu ka kai, to kai kamata ka fito. Mu kuma babu wani mahaluki da ya isa ya ce mun ɓoye masa, a ɓoye muke. A'a, kowa ya san ba ɓoye muke ba. Kuma in ka isa, ai ko ranar Laraba na yi program akan Sayyidina Ali, na yi halka ta shida, kuma ta Laraba mai zuwa ma zan yi gaba, zan yi halka ta bakwai. Saboda haka in ma tun a ranan kana da wani abu da kake so za ka shigo, ka shigo a ranan, a bugo wa sarki, a tattauna, a sa lokaci a aji wanda za a zo. Duk wanda yake da waya Android yana kallon me ke faruwa a duniya. In an buɗe a yi tambaya, lokacin ne za a yi ta ta ƙare. Kai matsoraci ne, kai ba mutum ba ne. Wannan muna faɗa, na rantse da Allah, ina ƙara faɗa, wannan ba alfahari nake ba, a'a, siƙa amincin da muke da abin da muke kai na littafin Allah da sunnar Manzon Allah ya sa muke faɗin haka. Duk ɗin da wani mutum yake a duniya yanzu wanda da harshen Hausa yake magana, wallahi babu wani abu da zai taso wa sunnar Manzon Allah ba mu kare shi ba, babu. Kuma ba kai kaɗai ba ne, yan Shi'a mun yi da su, yan Ƙalaƙato mun yi da su, yan ɗari kuma haka, hatta yan Ahmadiyya ma da suke da aƙida cewa annabawa za su zo, duk ba matsiyacin da ba ma bugawa da shi, ballantana kai. Saboda haka wannan shine saƙon da muke faɗa. In ka isa kuma ka amsa kiranmu, wannan shine sai a yi ta ta ƙare. Da haka muna wa mutane fatan alheri, mutane su yi haƙuri, su bari sai gobe za mu yi karatu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.